International.
Ashe maganar ta girma.
Ashe maganar ta girma.
Ashe maganar ta girma.
Maker Production.
Maganar ta girma.
Kamfaninmu na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma.
Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma. Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma. Ashe maganar ta girma.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci. Har ila yau muna nan a ci gaba da kawo muku littafin nan mai suna Isuhu Magini, wanda yake mallaki ne ga Sadiya Sidi Sa'id Inkiya Sidiya. Kada ku manta da danna mana subscribe idan wannan shine zuwan ku na farko YouTube channel ɗinmu mai suna Kundin Bahaushiya TV. Sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa wanda zai dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Farin cikin ku shine namu. Mun gode. Idan mai sauraro na biye da mu, zai ji mun kwana ne a inda muka ji cewa Izawaka ta miƙe tsaye, ta zo da takalminta, ta lulluɓe mayafinta, sannan ta fice, Dije na biye da ita a baya. To yanzu kuma za mu ɗora. Tun daga nisa ta fara aika musu da ashar, ɗaya daga cikin ma'aikatan da ya san halinta tun kafin su ƙaraso ya yi sauri ya biyo tsani ya sauko. Sauran kuwa ba 'yan gari ba ne, ɗauko su aiki aka yi. Izaka ta ce, "Kowane irin 'ya'yan tumaki na masu hankali a ƙwauro. Abin da kun kai kun kyauta kenan, haka tsarin aikin naku yake? Nan ka cewa dai duk inda za a yi aiki sai an kahin a Hausa ma sai an aika wa maƙota su saye jikinsu. Amma da yake ku dabbobi na ba ku san darajar mace ba, shi na za ku dinga yin abin da kun ga dama. To ba a nan ba wallahi." Ɗaya daga ciki mai suna Sani shi ma ya sauko ya shiga ba Izawaka haƙuri, amma ɗayan ko gezau. Ai faran Izawaka ya daɗa ɓaci, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Ta ce, "Yau sai na ga uban da ya tsaya wa wancan tsigalallen mai siffar 'yan daudu. Da alama bunsuru na ya haihe shi ba akuya ba. Shi yasa ba za ka taɓa sanin darajarta a kasuwa ba." Wannan zagi ya yi wa Jabiru ciwo, da bai so saukowa ba, amma jin Izawaka na surfa masa zagi ba ji ba gani yasa ya sauko cike da isa da raini yana faɗin, "An hau saman, ki zo ki abin da za ki yi. Na ce an hau saman, sannan saman ki na hau ko saman kwano, idan kina da magani dan Allah." Ai Jabiru bai kai ga rufe bakin shi ba Izawaka ta wanke sa da wani mari, kafin ya ɗago ta sake kai masa wani ta ɓangaren hagu. Haba, nan fa ta rufe sa da duka, ganin hannu ba zai mata ba yasa ta nemo abu katako. Nan aka je aka gayo wa manajan wurin, ba shiri ya zo yana ta ba Izawaka haƙuri. Mutane suka taru, Sani ya ce, "Ranka ya daɗe, don Allah ka taimaka kar ta yi masa rauni." Manajan ya ce, "Ba shi a koya masa hankali, sau nawa na yi masa magana bai ji ba. Jabiru na ba mu matsala, ina ga wannan shi zai zama masa ɗan autan ƙarshe." Ai Izawaka na samun sa'a ta sauke masa katakon nan a kafaɗar dama. Tana cewa, "Ga abun yi nan nayi, da ni kaka zancen dan bantan ubanka, ƙaryar rashin kunya kakai da rashin arziki, duk ga alama nonon shanuwa ka sha ka girma ba na mutum ba, dan ɗabi'un ka san babu na mutane. Ka fi kyau a siffanta ka da kunkuru da ɗan jaka kawai." Ta ƙarasa maganar tana haki da goge gumi. Jabiru ya faɗi ƙasa yana ihu da kururuwa, da alama Izawaka gota shi ta yi. Mutane aka taru, ta janyo shi za ta ƙara mai wani, nan manajan ya zo ya riƙe shi yana mai bata haƙuri. Da ƙyar aka samu aka lallashi Izawaka ta haƙura. Lokacin da labari ya kai wa mai gari, bai yi yunƙurin zuwa ba ko turo ɗan aike, don ya san babu abin da Izawaka ke yi babu dalili. Shi kasancewar Izawaka ma a yankin shi ba ƙaramin taimako bane a gare shi, don haka yana jin maganar bai ko bibi ba a si ba. Sai kuma ga labari ya zo masa tiriyan tiriyan, daga nan ya ce ya dakatar da wannan ginin matuƙar mai gidan ba zai canza ma'aikatan da suka san haƙƙin al'umma ba. Wannan labari ya yi wa mutanen ƙauye daɗi. Bayan wata 2 aka fara shirye-shiryen zaɓe. Tun saura sati 3 watar ɗan majalisa ta Kaduna ta iso ƙauyen Dazza, a babban gidanta ta sauka. Sannan ta sa aka fara rarraba Wa matan ƙauyen sabulu da turmin atamfa. Wannan abu ya daɗa harzuƙa ran Izawaka. Iya waɗanda ba su san da shirinta ba su kaɗai ke ansar omo da atamfar. Kullum agent ɗin Hajiya Rashida suka dawo sai ta ga ba a raba kayan sosai ba. Idan ta tambaye sai a ce mata ai matan ba sa karɓa, hasali ma suna nan suna zanga-zanga wai ba za su yi zaɓe ba. Hajiya Rashida ta tambaye shin jam'iyyar su ne ba sa yi ko menene? Agent ɗin ya ce gaba ɗaya zaɓen ne suka ce ba za su yi ba. Daga nan Hajiya Rashida ta aika aka binciko mata menene dalili da kuma jigajigan zanga-zangar. Tawaga guda Izawaka ta haɗa na wargaza wannan zaɓen. Dan ta sha alwashin ko za ta rasa ranta sai ta ƙwato wa mutanen ƙauyen Dazza haƙƙinsu. Duk wata fitinanniyar mata a ƙauyen tana cikin ƙungiyar Izawaka. Sun gama shirin su tsaf, babu yadda Hajiya Rashida bata yi ba akan su zo su zauna a yi sulhu, amma ƙememe suka ƙi zuwa. Izawaka ta ce babu, ba sa buƙatar hakan, lokaci ya riga da ya ƙure. Ana gobe zaɓe mai gari ya aika a kira su. Izawaka ta ce a ce masa ya zo da kanshi. Ba musu mai gari ya ja zugar shi suka nufi inda su Izawaka ke taron sirri. Izawaka ta dubi mai gari ta ce, kai ma sun sai kada abin duniya ko? Mai gari ya ce, ko ɗaya, kawai ni ina guje muku matsala ne, kuma tashin hankali ne ba na so. Izawaka ta ce, tunda tashin hankali na ba kaso, na maka alƙawarin ba za ka gani ba. Mai gari ya ɗauka ko za ta yadda makaman yaƙinta ne, sai jin yayi ta ce, ku zo ku ɗaure man shi. Sai ga wasu jibga-jibgan mata sun fito da igiya a hannunsu, kai kana ganin su ka san matan hayi ne. Mai gari na ji na gani suka masa ɗaurin goro, sai kuce-kuce yake yi. Su jakada na ganin haka suka buɗa a guje. Izawaka ta ce, kar a yadda a bari su gudu. Ai fa nan aka bi su jakada aka bi su jakada aka kamo su, su ma aka kulle su. Izawaka ta ce a tattara su a ɗaki ɗaya a dinga kawo musu abinci sai bayan zaɓe. Wannan batu ya girgiza mai gari da tawagarsa. Jakada har ya fara kuka da wasiyar barin duniya. A tunanin shi ko yankan rago Izawaka za ta sa a yi musu. Haka aka yi aka aje su mai gari. Washe gari ranar zaɓe, Hajiya Rashida ta gama shirinta na ganin sun ci zaɓe, Izawaka kuma ta gama shirinta na ganin sun tarwatsa zaɓen. Tun da asuba Izawaka da tawagarta suka ɗau makamai suka tare hanyar da suka san mutane za su fito don zuwa dangwalen zaɓe. Misalin 10 na safe agent ɗin Hajiya Rashida suka fito don fara ƙaddamar da zaɓe, amma a mamakin su babu mutane da yawa, iya tawagar su Izawaka ne kaɗai a wurin. Suka sa lasifika suna kiran mutane zuwa ga zaɓe. Izawaka ita ma ta karɓa lasifikan ta ce duk wanda ya hito wanga ƙaddararren zaɓe lallai yau zai yi kwanan kabari. Ai kuwa shiru shiru babu wanda ya fito. Wannan abu ya yi matuƙar ɗaurewa agent ɗin Hajiya Rashida kai. Wani daga ciki mai suna Gardi ya ce, ni bari kafin in fara aika su lahira in aika ki. Kafin ki fara aika su lahira ni zan aika ki. Ba dai sai kina duniyar ba ne za su ji tsoron ki? Ya ƙarasa maganar tare da yowa kan Izawaka gadan-gadan. Izawaka ta ce, mata a fara aiki. Nan take matan tawagar da suka fara fasa kwalba suna washin wuƙaƙe, suka fara jibgar agent ɗin da kwalabe tare da hargitsa duk wani abin da aka kawo wurin da sunan zaɓe. Gardi ya yi sa'a ya damƙo wuyan Izawaka ya ɗaura mata wuƙa yana dariyar mugunta. Nan take ya kira Hajiya Rashida a waya ya ce ya kama tantiriyar cikinsu. Hajiya Rashida ta ce kar ya bar ta ta sha. Ya sa wuƙa a wuyan Izawaka yana shirin gagarawa, a tunanin shi ko hakan zai sa sauran matan su tsorata. Sai ganin yayi ko gezau ba su fasa ba suka ci gaba da aika-aika. Ƙoƙarin yanka Izawaka yake yi amma ko alama wuƙa ta ƙi kama wuyanta. Yayi yayi ya ga duk kaifin wuƙar shi ta ƙi kama wuyanta. Nan fa ya fara tantabar anya ma mutum ce. Izawaka ta fashe da dariya tana faɗin sakare kawai mara wayo. Duk abin da kaga matan ƙauyen Dazza sun hito sun yi gaba da gaba da shi to shakka babu sun shirya wa koma minana. Idan ko sammako kun kai to mu bisa hanya mun ka kwana. Izawaka ta fisge wuƙar tare da riƙo kunkumin Gardi ta ce, mata ku yi mai askin kwalba. Ai fa nan matan suka fara ƙoƙarin Saɓula ejent ɗin. Ba shiri sauran ejent ɗin suka fara neman mafaka. Wasu sun yi sa'a sun gudu da rauni, wasu kuwa su Izawaka sun samu damar damƙe su. Gari fa ya hargitse. Gardi da ƙyar ya sha shi ne mai gaya wa Hajiya ba'asin abin da ya faru. Ko da Hajiya Rashida ta kira matar gwamna take shaida mata abin da yake faruwa, matar gwamna ta ce su ma abin da ake fuskanta kenan a can. Duk ejent ɗin da ta tura na ƙauyukan da ke maƙotaka da ƙauyen Dazza sun ƙi yin zaɓe. Wannan abu ba ƙaramar barazana ba ce ga jam'iyya mai ci a yanzu. Abu ya yi wa Hajiya Rashida zafi, ta ba da izinin aje a ɗauko mata Izawaka da tawagarta a mace ko a raye. Hajiya Fatu ta ce a'a, ba za a yi haka ba, saboda ita ta san Izawaka farin sani, ta san kuma me za ta iya aikatawa. Ta ce ranki ya daɗe, ina ganin ta lallami ya kamata mu biyo mata ba ta hatsaniya ba. Hajiya Rashida ta ce to ta yaya? Kina ganin dai ta'addancin da matar nan ke aikatawa, mai garin kuma da zai tsawatar mata an ce tun jiya an neme shi an rasa. Hajiya Fatu ta ce wannan duk kaɗan daga cikin aikin Izawaka ne, a sanin da na yi mata abin da ya fi haka ma in dai akan ƙwatar wa mutanen ƙauyen nan ‘'yanci ne, za ta yi fiye da haka. Shi yasa kowa ke mara mata baya. Hajiya Rashida ta sake fuska tare da cewa ni wannan bai shafe ni ba, babban abin da na fi so shine yadda za a yi mu tankwarar da matan nan. Hajiya Fatu ta yi murmushi tare da tashi tsaye ta naɗa hannayenta a ƙirji ta ce, to a gaskiya in dai yadda zaki tankwara ta ne kike nema, shakka babu za a yi zaɓe a gama ku rasa kujera, baki samu ko da mafita ɗaya ba. Cike da ƙunar zuciya Hajiya Rashida ta ce wannan ba zai yiwu ba, babu abin da ya taɓa gagara ta in dai akan muraduna ne, saboda haka ya zama dole in ga bayan matar nan ko wace ce ita. Hajiya Fatu ta yi shiru bata ce komai ba saboda yadda ta ga ran Hajiya Rashida ya ɓaci, amma lallai ta san wahalar da kanta kawai za ta yi akan Izawaka. Washe gari Hajiya Rashida ta sa aka haɗa mata taro na mata, ta shirya duk wani tarin alkhairin da za ta yi musu bayan ta ƙaddamar da jawaban da za su sanyaya musu zukata. Aka yi duk wani abin da ya dace. A mamakin Hajiya Fatu, su Izawaka su ne a sahun gaba wurin taron. Hajiya Rashida ta tashi ta fara ƙaddamar da jawabanta irin nasu na 'yan siyasa. Sai da ta kai aya Izawaka ta miƙe ta ce, ba mu taɓa saida muku ‘yancinmu da ra'ayinmu don son zuciyarku. Ba mu taɓa saida muku da ra'ayinmu da ‘yancinmu don son zuciyarku. Ta juya ta kalli mutanen da ke bayansu ta ce, ba mu yi, ba mu yi. Kowa kuwa ta dinga ɗaga hannu suka haɗa baki wurin cewa ba sa yi, ba sa yi. Ɗaya daga cikin matan manyan da ta halarci taron ta miƙe tsaye ta karɓi lasifika bayan ta buɗe taro da addu'a, sannan ta fara yi wa mutanen wurin tambayoyi don jin ra'ayinsu. Izawaka ita ce jagaba, ita suka wakilta ta je har inda ake gudanar da taron ta karɓi lasifika ta fara bayani kamar haka. Ba jam'iyyar ku ba ta abba muyi, son zuciyar ku na abba muyi. A tsari na mulkin demokaradiyya an ce kowane ɗan ƙasa yana da ‘yanci, amma rayuwar da muka yi wanga ƙauye tamkar rayuwar dabbobin daji ta, waɗanda ke fursuna sun fi mu ‘yanci. ‘Ya'yanmu babu boko, babu arabi, babu ruwan famfo, babu wutan nefa, balle a yi zancen titin mota. Tsakanin ƙauyenmu da Ancau tahiyar mintuna 25 na, amma a sanadin rashin hanya mai kyau sai mun yi tahiya kusan awa kahin mu je garin Ancau. Sunan kun gina mana asibiti ne, ga gwamnati na gwamnati, amma gara kushewa da waccan asibitin, babu ma'aikatan lahiya, babu ingantaccen magani. Kun san rayuka nawa an ka rasa sanadiyar gurɓataccen tunaninku da son zuciya irin taku? Ba mu da wani mamora wurin ku sai lokacin zaɓe. Wannan shi ake kira da adalci? Eh, tambayar ku ni kai. Alƙawarurruka nawa kun ka yi mana duk lokacin da an ka zo zaɓe, amma ku gaya man daga ciki wani kun ka aiwatar. Masu kuɗi nawa muke da su tsakanin Ancau da Dazza, amma ba su da amfani gare mu wallahi. Kowa kan shi ya sani da iyalan shi. Sai lokacin zaɓe ya yi a zo ana ba mu 1000 da turaman atanhohi don ku siya ra'ayinmu, a ganin ku shine daidai. Ku gaya min idan ƙauyen Dazza baya cikin garin da yaka ba ku gudunmuwa 100% ku ci zaɓen da ya gabata. Shin me yasa ku ba ku rama muna halaccin da mun ka yi muku?
Lalle a baya mun ɗauki cin kashin 'yan siyasa, amma a yanzu da ni da duk wani wanda kuke gani a ƙauyen nan tsaye muke don ganin mun dawo da martabar ƙauyenmu. Babba da yaro, mace da namiji. Mu ba siyasa muke ba. Shugabanni masu adalci muka biɗa da za su yi mana aiki bilhaƙi. Ni Izawaka na rantse muku, Sarki Buwaye gagara misali, da an ce jam'iyyar kurai gare shi. Ni Izawaka na rantse muku da Sarki Buwaye gagara misali, da a ce jam'iyyar kurai gare ta, da yankan rago zan yi wa tsigalalliyar tutar ku ta banza in mata jangashi, kowa ya tsikara da yaji, mu ci mu kora da ruwa mu ko kuma huce takaicin da kun kai muna. Ku mutuncin siyasar ku kuka dubawa, mu ko martaba 'yancin yankinmu shine abin alfaharinmu. Ai fa kowa da ke wurin aka haɗa hannu wurin tafawa Izawaka. Matan wurin sai ihu suke suna tafi, hatta manyan matan 'yan siyasan da ke wurin sai da suka tafa mata duk da ransu bai so ba. Banda Hajiya Rashida da ta sunna kai ƙasa ba ta kosan ɗagowa. Ga kyamarori da aka dasa a gaban Izawaka, banda gidan rediyo da ke ɗaukar muryarta. Gaba ɗaya kankace mai garin Kaduna ya ɗauka, duk inda ka je bidiyon Izawaka ake kallo ana yaba mata. Hatta matar gwamna sai da ta jinjina mata, saboda haka ta kira Hajiya Rashida ta ce lallai lallai tana so a zo mata da Izawaka Ancau. A haka taro ya watse, da daddare Hajiya Rashida ta aika a kira mata Izawaka, ba musu ta shirya ta je. Abinci aka fara kawo mata da abin sha, ta ce ba ta da buƙata, ba za ta ci ba. Hajiya Rashida ta ce dama matar gwamna ce ke son ganin ki, ta ce a je da ke Ancau gobe. Izawaka ta yi mata wani kallon raini tare da cewa lallai kuwa ba ta son gani na, inda son gani na ta kai ƙafar ta zai kawo ta inda nake, saboda ita ka da buƙata da ni, ba ni ni buƙaci ganin ta ba. Caɓi, Hajiya Rashida ta furta hakan a ƙasar ranta. Izawaka bata jira an sallame ta ba ta tashi ta ba bujanta iska. Tana fita Hajiya Rashida ta kira matar gwamna ta shaida mata yadda suka yi. Washe gari kiran sallar asubar farko matar gwamna ta biyo hanya. Bata taka birki ko ina ba sai a Dazza, ta buƙaci aji a kira mata Izawaka. Ko da ɗan aike ya je kiranta ta ce a ce tana haɗa mijinta abun kari, idan ta gama tana zuwa. Gaba ɗaya Isuhu a tsorace yake, babu abin da yake banda aikin faɗa. Yaya kuwa tun da ta shige ɗaki jiya bata sake fitowa ba, a tunaninta Izawaka ta janyo musu masifar da za a zo har gida a karkashe su. Bayan Izawaka ta gama abin da take ta shirya ta nufi gidan Hajiya Rashida. Isuhu sai faɗa yake ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Dr. Saratu idama da kanta abubuwan sun so ɗaure mata kai da bata tsoro. Ta ce wa Isuhu, kawu Isuhu, to me yasa baka ɗaukar mataki a kanta ne? Isuhu ya yi murmushi tare da cewa, Dakta, wani mataki ne za ka ɗauka ƙarshe akan mace? Ba saki ba ne? To na saki Izawaƙan ban ji daɗi ba. Ita ɗin mahaɗin arziki na ce Allah ya kawo min. Mun taɓa yin wani faɗa na sake ta. Baki ga yadda na ɗaiɗaice ba, komai nawa ya tarwatse ya lalace, yadda kika san me yawo da bakin uwa. Wannan dalilin yasa na ce na yi ɗan autan ƙarshe, saboda na ga masifa iri daban-daban. Ba ma ni kaɗai ba, hatta mutanen wannan ƙauye ita ɗin kamar jagora ce a wurinsu. Kin ji dalili. Dr. Saratu ta jima tana jinjina girman al'amarin. A gidan Hajiya Rashida kuwa matar gwamna ce a zaune tana jiran isowar Izawaka. Falon zagaye yake da mutane matan manyan 'yan siyasa. Izawaka ta yi sallama ta shiga ta zube a ƙasa tana gaishe da matar gwamna cikin girmamawa. Abin ya yi matuƙar ɗaure matar gwamna kai, yadda take jin Izawaka na da tsiwa sai gashi tana girmama ta. Ta yi mata tambaya akan hakan. Izawaka ta ce, girma Allah na ya baku ya zama ko dole mu baku shi. Shi babba jijji ne, masu iya magana kuma na cewa bin na gaba bin Allah. Ki manta da duk abin da kin ka ji kaina, ki aiki da abin da idanuwanki sun ka gani miki. Ki yi haƙuri, kin aiko min in je na ce ba zan je ba. Lallai ba na yi hakan ba ne a matsayin raini, na yi haka ne don kawai ina so ki ji kwatankwacin ɗacin da muka ɗawainiya da shi sama da shekaru aru-aru.
A maimakon a ga matar gwamna ta fusata, sai ganin aka yi tana murmushi. Ta ce, "Ya sunanki?" Izaka ta ce, "Izawaka nake." Matar gwamna ta ce, "Kin yi matuƙar burge ni, haka ake son mutum ya kasance mai kishin al'umma. Yanzu menene buƙatunki? Ki gaya min, ni kuma na yi miki alƙawarin zan cika miki su da yardar Allah. Mu 'yan siyasa ba wai ba mu damu da buƙatun al'umma ba ne, lokacin kanmu ba mu da shi, wannan shine dalili." Izawaka ta ce, "Wannan na nuna lokacin sallah ma ba ku da shi kenan, tunda nakan kuma ba ku da shi balle ku yi na Allah." Matar gwamna ta yi murmushi tare da miƙewa tsaye ta ce, "Haba, ai duk yadda ka rasa lokacin kanka ya zame maka wajibi ka yi lokacin mahaliccinka." Izaka ta ce, "Yanzu kaukin ka yi magana, yanzu na ji kina magana a matsayin musulma mai kallon gabas." To jama'a, bari mu kwana a nan sai a shiri na gaba idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi.